Sakamakon nazari da muka yi akan tsarin da WAEC ta fitar na yadda za a gudanar da practical na chemistry na bana, muka ga dacewan yin wannan darasi na musamman domin wayar ma ɗalibai kai kan wannan practical wanda za a gudanar a ranar Talata. A cikin practical ɗin, ɓangaren titration, an nuna cewa adadin acid ɗin shine 5.6, wato cm cube kenan, kuma acid ɗin shine tetraoxosulfuric acid. Sai aka bada relative density ɗin shi a matsayin 1.84, sannan kuma aka bada tsaftan shi, wato purity kenan, a matsayin 98 cikin 100. To a nan hanya mafi sauƙi da za mu bi mu gano concentration ɗin acid ɗin a mole per dm cube da gram per dm cube shine kamar haka. Shi dai density ɗin da aka bamu, formula ɗin shi shine me? Wato mass all over volume. Mun gani ko? Shine yasa ya zama gram per cm cube. Mass kun ga gram ne, volume kuma cm cube. Mun gane ko? Madalla. To kun ga in za mu nemo mass ɗin acid ɗin, kun ga za mu ce density an bamu shi a matsayin 1.4, 1.84 ko? Kun ga daidai yake da mass, kun ga babu, ba mu san shi ba, sai mu ce a raba da volume. Ga volume ɗin nan 5.6. Mun fahimta ko? Madalla. To kun ga in za mu mai da mass nan da subject equation, ya za mu yi? Kun ga za mu ce mass daidai yake da me? Da 1.84 ga wanda yake density ɗinmu ne, za mu sau ɗin shi da me? 5.60. Mun gane ko? Ko kuma da ɗigo shida, 5.6. Mun fahimta ko? Idan muka yi sau ɗin wannan da wannan, zai ba mu 10.304. Mun gane ko? Gram. Muna fahimta? To amma wannan mass ɗin, mu sani cewa acid ɗin ga kun ga an ba mu percent, wato 98 na wannan acid ɗin cikin 100 shine me? Shine tantagaryen acid. Kun ga kashi biyu ba acid ba ne, ya samu impurity kenan. Kun ga shi ya nuna cewa shi ainihin acid ɗin is impure, yana da impurity a cikin shi, wato yana da ɗan surki, wani abu da ya ɗan gauraya da shi. Mun fahimta ko? Madalla. To kun ga nan, kun ga ainihin acid ɗin, pure acid ɗin, pure acid shine me? Shine 98 cikin 100. Shi kuma kun ga impurity ɗin, impurity kun ga zai zama me? Kashi 2 cikin 100, zai zama 2%. Muna fahimta ko? To kun ga yanzu tunda na acid muke nema, nan mass ɗin ga na impure acid ɗin ne, na shi acid ɗin ne gaba ɗayan shi tare da impurity ɗin shi wanda yake kaso 2 cikin 100. Mu kiyaye wannan. To yanzu idan za mu nemo ainihin wato mass na shi ainihin acid ɗin in gram per dm cube, wato mass ɗin kenan, kun ga za mu ce me? Mass of pure acid. To ya mass of pure acid zai kasance? Sai mu ce to nawa ne kaso 98 cikin 100 na wannan mass ɗin? Shine kawai sai mu cire kaso 98 na wanga mass ɗin na acid ɗin gaba ɗaya, kuma kaso 98 ɗin da za mu cire shine mass ɗin ainihin tantagaryen acid ɗin wanda bai da surki. Muna fahimta ko? To kun ga sai mu ce me? 98% of me? Of wannan, of 10.304 gram. Muna fahimta ko? To kun ga anan za mu ce me? 98 a raba da nawa? A raba 100. Kun ga shine 98% ai ko? Yawa, of ɗin ga yana nufin sau nawa? 10.3304. Muna fahimta ko? To kun ga 98 a raba 100 zai ba mu 0.98, sai mu yi sau nawa? Sau 10.304. Mun fahimta ko? Wanda idan muka buga wannan muka yi sau ɗinsu, zai ba mu 10.098 gram per dm cube. To kun ga wannan shine mass concentration na me? Na shi acid ɗin. Muna fahimta ko? To kun ga idan aka samo mass concentration, ma ɗan uwa ɗalibai su, to ya za a yi kuma mu nemo molar concentration? To wannan kuma mun saba nemo shi ko? Ba wani sabon abu bane. Kun ga molar concentration yanzu na acid ɗin, molar conc, mukan ce molar conc saboda mu dan rage abun ga ko? Yawa, molar concentration shine me? Mass concentration a raba da me? A raba da molar mass. Mun san wannan formulan sosai. Muna fahimta ko? To kun ga yanzu mun samu mass concentration na pure acid a matsayin 10.098. Yanzu muna so mu nemo molar concentration ɗin shi. To kun ga sai mu nemo molar mass na acid ɗin, molar mass of acid A kenan. Acid ɗin mun san shine H2SO4. To sai mu ce me? Muna da H guda biyu, za mu tara da S, za mu tara da oxygen guda huɗu ko? Kun ga zan sai mu ce biyu sau H, za mu ce 2 times 1 zai ba mu 2 ko? Plus sulfur mun san 32 ne, Lambar nauyin shi sai huɗu sau 16, shine na oxygen. Muna fahimta ko? To kun ga nan sai mu ce biyu sau ɗaya nawa za mu samu? Za mu samu biyu a tara da 32 a tara da nawa? 64, wanda duka zai ba mu 98 gram per mole. Muna fahimta ko? Wannan shine lambar nauyi na acid ɗin. Muna fahimta? To yanzu sai mu je mu nemo molar concentration. Molar conc, kun ga daidai yake da mass conc ɗinmu, gashi nan wanda muka nemo 10.098, sai mu raba da me? Mu raba da 98, wanda idan muka raba za mu samu me? 0.123. Muna fahimta ko? Mole per dm cube. To wannan shine mass concentration ɗinmu, wanda daidai yake da 0.1. Muna fahimta ko? To yanzu kun ga mun nemo mass concentration na pure acid, mun nemo molar concentration na pure acid. To ina sa ran yanzu bamu da wani matsala. To kamar da kuke gani, idan ba ku son ku bi wannan hanya da muka bi cikin sauƙi, za ku yi amfani da molar conc, molar concentration na A, na pure A. Abinda za ka samu shine me? Relative density ɗin da aka baka, sai kai sau ɗin shi da volume. Mun gane ko? Sai ka yi sau ɗin shi da me? Da percentage purity. Mun gane ko? Percentage purity. Mun gane ko? Sai ka raba da me? Molar mass na A ɗin. Mun fahimta ko? Kamar nan kun ga yanzu za mu ce 1.84, sai mu yi sau ɗin shi da me? 5.60, sai mu yi sau ɗin shi da percentage purity. Kun san percentage purity ɗin 98% ne, wanda daidai yake da me? 0.98. Mu kiyaye wannan. Kun ga sai mu raba shi da me? 98, wato molar mass kenan ko? Yawwa, 99, wanda idan ka buga waɗanda ke sama sannan ka raba da abin da ke ƙasa, za ka samu a 0.103 a mole per dm cube. Kun ga yayi daidai da abin da muka samu a nan a matsayin me? Molar concentration na me? Na A. Muna fahimta ko? To wannan shine. To daga nan sai B, kamar da suka baya a tsari, sun ce B ɗin a gram 4 ne na me? Na sodium hydroxide, 4.00 gram sodium hydroxide a me? Per dm cube. Mun gane ko? A cikin kowane dm cube guda za a yi dissolving 4 gram, wato gram 4 na sodium hydroxide. To kun ga tunda an bamu shi a haka, kun ga wannan bai da wani matsala. Abin da za mu je mu yi kawai shine, in za mu nemo molar concentration ɗin shi, sai mu ce me? A molar conc, wato molarity kenan, molar concentration na B of B equal to what? Mass conc all over me? Molar mass. Muna gani ko? Yawwa. To kun ga anan sai mu je mu nemo molar mass na B, molar mass of B. Mun gane ko? Kun ga B muna da me? Sodium ne a tara da oxygen a tara da me? Hydrogen, tunda sodium hydroxide ke gare mu ko? Sodium mun san 23 ne, sai mu tara da 16, sai mu tara da ɗaya. Muka haɗa komi nan zai bamu me? 40 gram per mole. Mun gane ko? Wannan shine lamban nauyi na sodium hydroxide. To yanzu sai mu je mu nemo molar conc ɗin shi, wato molar concentration kenan. Kun ga zai zama me? Zai zama mass conc ɗinmu nashi an ba riga an bamu daga tambaya ɗin watakila. Kun ga zai zama huɗu kenan da ɗigo sifili sifili a raba da me? A raba da 40, wanda babu shakka abin da zai bamu shine 0.1. Mun gane ko? Mole per dm cube. To wannan shine a taƙaice akan mass concentration da kuma molar concentration na acid da base da za a amfani da su a bana. Ku taimaka mana ku yi liking, ku yi sharing, kuma ku garzaya a YouTube ɗinmu, za mu sauke cikakken bidiyo da ya shafi practical na bana insha Allahu, yanda ɗalibai za su tunkaro shi, hasashenmu akan abin da zai fito. Wannan shine, sai mu haɗu a darasi na gaba. Na gode.